Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi mu ga wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 12 cikin watan 12 Disamba, shekarar 2021. Kan jawabinmu yake a yi biyayya da kalma, a yi biyayya da kalma. Karatun Littafi Mai Tsarki yau yana daga Karin Magana Sura 3 aya 1 zuwa 4. Karin Magana Sura 3 aya 1 zuwa 4. Ɗana, kada ka manta da abin da na koya maka, kullum ka tuna da abin da na faɗa maka ka yi. Koyarwa ta za ta baka tsawon rai da wadata. Kada ka yarda ka rabu da biyayya da aminci da ɗora su a wuyanka, ka rubuta su kuma a zuciyarka. Idan ka yi wannan kuwa, Allah zai yi murna da kai, za ka yi nasara cikin hulɗar da kake yi da mutane. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Yohana ko Yahaya Sura 6 aya 63. Ayar tunawa na daga Yohana ko Yahaya Sura 6 aya 63. Ruhu ne yake rayarwa, jiki baya amfanin kome ba. Kalmomi da na ambata muku ruhu ne kuma rai ne. Yohana ko Yahaya Sura 6 aya 63. Ruhu ne yake rayarwa, jiki baya amfanin kome ba. Kalmomi da na ambata muku ruhu ne kuma rai ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Bari mu ji saƙon da Ubangiji ya bayar a kan jawabin da ya ce a yi biyayya da kalma. A yi biyayya da kalma. Akwai mutane da yawa da za su yi nasara a rayuwa idan sun samu gatan jagora ta gaske. Ni'ima da sauran abubuwa masu kyau na rayuwa sun guje wa wasu muminai a tsawon rayuwarsu, kuma suna mamakin dalilin da ya sa haka. Wato za a ga mutane waɗanda adilai ne, amma abubuwa da yawa wanda na ruhaniya ne da ya kamata su mora ba su moranta ba. Ba su san cewa mabuɗin buɗe shawararmu yana ɓoye cikin kalmar Allah ba. Wato abin nufi shine akwai tsirin da yake buɗe ƙofofin moran albarku irin ta ruhaniya. Kuma ana ce mana wannan mabuɗin yana ɓoye ne a cikin kalmar Ubangiji Allah. Karin Magana Sura 4 aya 20 zuwa 22, Karin Magana Sura 4 aya 20 zuwa 22 ta ce, Ɗana, ka kasa kunne ga kalmata, wato ka kasa kunne ga kalmata, ka karkata kunninka ga kalmata, wato a kasa kunne a mai da hankali domin kalmar Ubangiji. Kada ka bar su su rabu da idanunka, ka kiyaye su a tsakiyar zuciyarka, wato mu ɓoye kalmar Ubangiji a zuciyarmu, kamar yadda mai zabura ya faɗa a cikin Zabura Sura 119, Zabura Sura 119. Gama su rai ne ga waɗanda suka same su, lafiya ne kuma ga dukan jikinsu. Abin nufi shine kamar yadda muka ga a Karin Magana Sura 4 aya 20 zuwa 22, Karin Magana Sura 4 aya 20 zuwa 22, kalmar Ubangiji rai ne, rai ne ga wanda ya same su, kuma lafiya ne ga jikin duk wanda ya karɓe su. Kaunataccen Ubangiji, ikon maganar Allah ba za a iya ƙure bayaninsa ba, wato kalma tana da iko, wannan tsananin yawan iko na kalman Ubangiji ba wani bayani da za a yi da za a ce an yi shi ya yi daidai ko kuma ya Ƙure. Idan muka dubi littafin Yohana ko Yahaya Sura 1 aya 1 da 3, littafin Yohana ko Yahaya Sura 1:1 da 3, ya ɗauke shi da kyau, ya ce, tun fil azal akwai kalma, ba kuwa abin da aka yi sai ta game da shi. Wato, idan muka dubi inda aka samu karatun nan a littafin Yahaya Sura 1, za a ga cewa kalmar nan tana nan tun fil azal, kuma babu wani halitta da aka halitta wanda ba tare da kalmar aka yi ba. Kaunataccen Ubangiji, bai dakata a nan ba, aka ci gaba a gaya mana cewa wannan kalmar Yesu ne, ya zama jini da nama, ya kasance tsakaninmu cikin duniya. Kaunataccen Ubangiji, wato komi har da mutum an yi su ne ta wurin kalmar Allah. Ubangiji Yesu yana ƙarfafa mu, wato inda muka karanta yanzu a Yahaya Sura 1 aya 1 da 3, Yahaya Sura 1 aya 1 da 3, yana ƙarfafa mu da muka gani ɗazu wurin tabbatar mana da cewa kalmarsa ruhu ne, kuma masu ba da rai, wato kalmar Ubangiji ruhu ne kuma tana ba da rai. Idan za mu dawama a cikinsu, wato idan za mu dawama a cikin wannan kalmar Ubangiji, to zai ba mu rai kuma zai agaza ruhunmu. Don haka idan ana son tagomashi da tsawon rai, ‘yan uwa, dole ne a zama masu bin kalma, dole ne a yi na'am da kalmar Allah, wato Yesu Kiristi kenan. Duk wanda ya kauce daga kalmar da ta halicce shi zai rasa tagomashin Allah da kuma tsawon rai. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi, ya kuma samu mu mori kalmarsa domin kada mu kauce mata. A hakan nan kuma mu mori tagomashinsa da kuma tsawon rai a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, Adamu ya karkace, kuma ko da yake ya rayu shekara 930, amma muna ganin cewa a zahiri domin bai cika shekara 1000 ba, ya rayu kasa da kwana ɗaya a gaban Ubangiji. Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa shekara 1000 a gaban Ubangiji kaman kwana guda ne. Shekara 1000 a gaban Ubangiji yana nan kaman kwana guda. Don haka, ko da yake Adamu ya yi shekaru 930, tunda bai cika shekara 1000 nan ba, to bai ma yi kwana guda a gun Ubangiji ba kenan. Mu duba Bitrus ta biyu Sura 3 aya 8. Bitrus ta biyu Sura 3 aya 8. Bari Ubangiji ya ba da zarafin mora a cikin sunan Yesu. Amin. Masoyi, babu maye ko mayya da za su iya kashe ku idan kun bi maganar Allah, wato maganar Allah rayayye mai ban al'ajibi. An yaudari wasu mutane yanzu sun yarda cewa dokar Allah ba ta da wani mahimmanci kuma domin a yanzu muna cikin sa'ar alheri. Abin nufi shine wayansu suna irin wata koyarwa sai su ce ai tsohuwar alkawari ta wuce, yanzu dokoki da aka bayar ba su da amfani. A'a, ai yanzu muna cikin sa'a ta alheri, wato alherin Ubangiji ta yalwata. Kaunatattun Ubangiji, Bulus ya ga haka kuma ya gargaɗi mutane game da dukan alherin Allah, game da ɗaukan alherin Allah a banza. Bulus ya ga yadda ake watsi da alherin Allah kuma ana kin dokokin Allah, da haka ya yi gargaɗi. Baya ga wadata na ruhaniya da tsawon rai a duniya, rai madawami yana da tabbaci sa'ad da muka bi maganar Allah. Wato idan mun zama masu bin kalmar Ubangiji, za mu mori wadata na ruhaniya kuma za mu mori tsawon rai. Kamar yadda muka gani a cikin littafin Yahaya ko Yohana Sura 17 aya 8, mu karanta wannan. Yohana ko Yahaya Sura 17 aya 8. Bayan haka kuma mu dubi littafin Yohana har yanzu Sura 17 aya 14 da 15. Littafin Yohana ko Yahaya Sura 17, 14 zuwa 15. Masoyi, ina ƙarfafa a ba da rai ga Yesu Kristi, shi wanda shine kalmar Allah da kuma hikimar Allah a yau. Idan ba yi haka ba, ko kuma idan an yi hakan amma an yi kuskure, a koyaushe sabunta tunaninku ta wurin kalmar Allah. Wato abin nufi shine duk wanda bai karɓi Yesu ba, a karɓe shi a yau domin a mori hikimarsa. Inda kuma an karɓa amma an yi tuntuɓe, a dawo gabansa a nemi gafara. Banda haka kuma, waɗanda sun karɓi Yesu ba su yi tuntuɓe ba, to a tabbatar ta wurin kalmarsa ana sabunta tunani, wato mu sabunta zuciyarmu kamar yadda Roma Sura 12 ya faɗa, mu sabunta zuciyarmu ta wurin kalmar Ubangiji. Hakan nan kuma Allah kuma rayuwa za ta cika da mu'azai, Allah ya albarkace mu. Wato idan muka yi haka, koyaushe muna sabunta tunaninmu ta wurin kalmar Allah kuma rayuwa za ta zama a cike da mu'azai. Haka kuma bari Allah ya ba mu zarafin moran wannan ya albarkace mu a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Inda aka mai da hankalinmu a yau, addu'a ce. Addu'a na cewa, Uba, ka taimake ni in zama mai bin kalmarka, don haka kalmarka za ta yi abubuwan al'ajibi a rayuwata a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ka taimake ni in zama mai bin kalmarka, don haka kalmarka za ta yi abubuwan al'ajibi a rayuwata a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna cin gaba da Ezekiel Sura 37 har zuwa 42. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba ne da Ezekiel Sura 37 har zuwa 42. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu zarafi muka mori kalmarsa a yau, wanda ta ce a yi biyayya da kalma, a yi biyayya da kalma. Godiya ga Allah Uba da ya nuna mana sabuwar mako. Bari wannan mako ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Kada mu wanta mu je ikkilisiyoyinmu daban-daban domin mu yi zumunci tare da 'ya'yan Ubangiji da kuma Ubangiji da kansa. Wassalam. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Albarka shi tabbata a gare ku duka. Amin.
You do wonders, wonders, you do wonders. You do wonders in my life, Lord. Lift
Ba shakka abin ceton Ubangiji, kana mu'azai cikin rayuwata, kana abin a zo a gani. Godiya a gare ka, haleluya a gare ka, ya Ubangiji. Ba shakka kana mu'azai, kana abin al'ajibi cikin rayuwata. Godiya a gare ka.